Kallo za su ji sunanka.
Sunana Liman Usman Muhammad, a jami'in Aero Contractors Company of Nigeria, kamfanin da ya ɗauki alhazan Adamawa a Yola.
To, ya kaga yadda aka gudanar da jigilan alhazan jihar Adamawa da wannan kamfani naka?
Alhamdulillah, mun kwaso alhazan Adamawa a cikin mu'amala na mutunci da karramawa da girmamawa, kuma alhamdulillah mun mai da su lafiya kalau. Yanzu magana da muke da kai yanzu, yau za a yi final flight na Adamawa, amma combine ne, Adamawa su 217 da Taraba 253. Yau su ne za su koma, su kenan an gama da Adamawa kenan insha Allah. Saura kuma mu yi kafa uku na Taraba, to mun gama kenan gaba ɗaya insha
Akwai ƙalubale da ka fuskanta a wannan jigila na bana?
Allah. Sai godiyan Allah. Kalubalen da muka fuskanta da farko shine rashin slot da Saudi Authority bata baiwa Nigerian carriers slot ba, shine dan jawo setback. Da a lissafin mu yau haka tuntuni mun gama da alhazai gaba ɗaya, mun gama da alhazai Najeriya, muna hutawa.
To, muna
Alhamdulillah